Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutane na, ina muku fata alkhairi, alkhairin Allah ya kai muku a daidai wannan lokaci. To, zan yi magana ne akan maganganun da ake ta yi, Allah ya ce kaza, ya ce kaza akan Nijar. To, magana ta gaskiya, 'yan Nijar 'yan uwana, bari in ga muku gaskiya. Wallahi duk maganganun da ake faɗa ce Allah ya ce kaza kaza, ƙarya ne. Ni na san Ali Nuhu ba zai magana banza akan Nijar ba, saboda ni na san yadda yake son 'yan Nijar, ni shaida ce. Na san Ali Nuhu sama da shekara 20, tun ina ya karamata na san Ali Nuhu, kuma Ali Nuhu ya karɓe ni hannu biyu tun ban zama komai ba a duniya. Kuma duk wani mawaki ko actress ko actor na Nijar wanda yake zaune a Najeriya, a Kano, in zai gaya muku gaskiya, sai ya gaya muku cewa Ali Nuhu shine su da ɗaukaka sa. Ali Nuhu ba shi da bakin ciki, na san shi. In dai zai magana akan Nijar, to zai yi magana ne ta alkhairi, ba ta banza ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Musamman sai kaga mutanen da suke kiran kansu sun san abin da suke yi, masu ilimi ne, sai su ka zo ka tsince su a social media suna ta maganganun da bai dace ba. Ku yi haƙuri, yan uwana yan Nijar, wannan karan ne kan baku da gaskiya. In da kuna da gaskiya, to wannan karan magana Ali Nuhu ɗin nan, wallahi baku da gaskiya. Ali Nuhu ba zai taɓa magana banza akan Nijar ba, ba zai yi ba gaskiya. Sai dai kuna cewa an ce, an ce, an ce, an ce, an ce. Waye ya ce? Magana Ali Nuhu tana da tasiri. Idan Ali Nuhu ya yi magana, za ta yi yawo a duniya ne. Magana Ali Nuhu za ta ɓoyu ne? Kuma wanda kuke cewa ko wai shi an kira ko menene, wani abu dai haka dai. Tabbas na ji maganganu a live, an ce wata ce ta ce ko wani ne ya ce. To, ko su za ku kira, a kira a ce ga wanda suka zance, za su yi ƙarya kuke musu, su ba su faɗa ba. Magana a zahiri ita ce magana. Magana an ce, an ce, an ce, wannan ba evidence ba ne, wannan ba hujja ba ce. Dan Allah, 'yan uwana 'yan Nijar, duk lokacin da za ku yi magana, ku riƙa kawo hujja ga ta ga fili, kowa ya ganta, sai ya gazgata ku. Amma an ce, an ce, wannan ba hujja ba ce. Sannan ƙalubale gare ka, Peace Ambassador, Ambassador de la Paix, wannan sunan da kake amfani da shi, gaskiya ya kamata ka cire shi, saboda inda baka wannan sunan aka yi, wanda suka baka wannan sunan suka ga abin da kake yi ko, to da sun ƙwace ma wannan sunan. Amma da kika kafa kanka, kowa ma yana iya ba kanshi sunan da ya ga dama. Ambassador de la Paix, Peace Ambassador, jakadan zaman lafiya, duk wanda ake kiran shi da wannan sunan, za a tsince shi ne a guraren da yake kwantar da tarzoma, ba wai shi ya riƙa da tarzoma ba. I'm sorry to say, a social media kai magana, a social media zan yi magana da kai. Ni shawara ce zan baka. Wannan sunan da kake amfani da shi, baka san muhimmancin shi ba, baka san ma'anarsa ba, baka san darajar shi ba. Don haka ina baka shawara ka cire wannan sunan. Da fatan za ka fahimce ni kuma ka duba shawarata.